يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, mai ƙaddarawa lokacin da ya so, mai sa ba mai hanawa, mai baka ba mai amsa gare ka, wannan mai baka ba mai baka. Allah, mun gode maka da ka raya muka kawo mu yau, muka zo muka haɗu da ‘yan uwa, kuma aka ci gaba da tunatar da juna. Ina addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah shi wa malam rahama. Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa, Sheikh Usman bin Fodio, da ƙanansa Shehu Abdullahi, da ‘ya'ya da jikoki da abokin aikin su Malam Abdulsalam na Gimbana. Babu shakka muna wa Allah godiya kuma muna roƙon Ubangiji Allah shi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Jingir, da shi da mataimakansa kowane mataki, gudanarwa da agaji. Babu shakka ga mu mun haɗu babban birnin tarayya na Abuja domin abin da an ka saba duk shekara. Bana ma ga mu. Allah, muna roƙonka, Allah ka cika wannan gidauniya, kuma Allah ka sa ma abubuwan da za a samu albarka. Babu shakka duk wanda ya zo wannan wuri, da wanda sauti ka kai ma, da wanda ya so ya zo bai samu zakkowa ba, domin an samu a'iq wanda ya tare wasu mutane ga halartowa. Muna roƙon Allah duka ya samu cikin lada. Jama'a, wannan haɗuwa ya kamata ta zama wa'azi gare mu. Bara kamar war haka muna nan, bana kuma ga mu. Wa yawmun ila yawmin, wa shahr ila shahri, madaya yuqarribna al-jadida ila al-bila. Ba shakka wuni zuwa wuni, mako zuwa mako, wata zuwa wata, shekara zuwa shekara. Anya, wannan abin hawa fa ya yi kusa ya jefa wanda a sama gare zuwa ga tsuha, zuwa kabari. Don haka malamai sun yi wa'azi daban-daban. Ina jawo hankalin kaina da sauran al'ummar da a wurin ga mu ji tsoron Allah. Babu wani mataki gare mu illa jin tsoron Allah, kuma mai gaskiya. Idan mutum ya yi gaskiya, ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai da ce ƙaryarka ta ƙare.
Kwai gaskiya, to shi ya samu wurin bullewa. Amin. Wanda ya ƙarya shi ko zai faɗa. Jama'a, makonni da suka wuce guda uku ko biyu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya kira mu a Magamar Gumau. Aka yi haɗuwa domin mi? Domin a gina jami'a. Wanda ya halarta ya tai, wanda bai halarta ba kuma ya jiya. Kuma duk wanda ya zo ya ga aikin da aka yi, kuma aikin nan da aka yi shi na aka yi. Yanzu kuma an haɗu akan abin da shahi education, raya ilimi da ilmantarwa. Da ɗan adam ya sani, da ba abin da aka gaban shi ba ilimi goyon baya. Don haka Allah maɗaukin sarki a Alƙur'ani ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha kunu."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ko kai kana son a yi ma gaskiya, to kai ma ka yi ta. Don haka Allah ya kira masu imani, ya ce, "Ya ku wanda suka yi imani, ku tsoraci Allah, sannan ku zamo tare da masu gaskiya, masu faɗa da cikawa, masu cewa za mu yi kaza su yi, a zo a gani a ƙasa, ƙwai bisa ƙirgi." Ashe idan mutum ya yi maka ƙarya yau, gobe ya ma ƙarya, jibi ya ma ƙarya, gata ya ma ƙarya, in ya koma cewa kaza, kana yadda? Don mi? Don ka ɗaukai maƙaryaci. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Babu shakka, yin gaskiya shi ka sa a ci nasara. Gaskiya wani gini na, bene na, ruwa ba su iya noce shi. Wani irin ƙarhe na, wuta ba ta iya ƙone shi. Ruwa na waɗanda ba turɗar da za a sa ta ruhe su. Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. Allah ka ba mu ikon zama tare da masu gaskiya. Jama'a, addinin Musulunci wa gaba ɗaya ne gaskiya na. Alƙur'ani gaskiya na. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya na. Kuma Hausawa sun ce in rana ta hito, tahin hannu yana ruhe ta, sun kace ko? To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, rana ta ta hito, tahin hannu bai ruhe ta. Insha Allah. Aiki gaba, aiki baya, jiya aiki, yau aiki, gobe aiki, jibi aiki, reshe aiki, local government aiki, jiha aiki, ƙasa aiki. Allah ka ba mu ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi. Allah ka yi mana gudunmuwa, kada Allah ka sa mu ji kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, Ustaz Abdulrahman Isa Jega, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa'azi ya fara sama. Malamin da zai biyo mishi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, mataimakin shugaban majalisar malaman ta ƙasa na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ya ƙara masa lafiya. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Yusuf Shu'aibu Sambo daga Bauchi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma.
الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. صدق الله العظيم.
To, kun san Allah ya yi ni dogo ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To, alhamdulillah, ga mu Abuja, Allah ya ƙaddari isowarmu ƙarƙashin jagorancin malaminmu, ubanmu, shugabanmu, mai baiwa mai ban mamaki, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah shine mai kyauta. Rayuwar malam tana da ban mamaki. Allah saka da alkhairi. Allah ji ƙan Sheikh Ismail Idris da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da surukanmu da ‘yan uwanmu da abokan aikinmu da dukkan musulman da suka rasu, Allah ji kansu. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne na tilas a yi shi, ko an san shi ko an yadda da shi ko ba a yadda da shi ba, ana cin arzikin shi. Kafin musulunci da ba a san irin wannan parade da sojoji suke yi ba, da babu shi a tarihin duniya. Wannan slow march da 'yan agaji da shauran jami'an tsaro suke yi, da babu shi a tarihin duniya kan musulunci ya zo. Kun gani, daga cikin hikimar yin sahu, musulunci ne ya zo da kalmar sahu, don haka Allah ya saukar da sura ta musamman, ya yi mata suna Suratu Saffi. An karanta mu ji, ina ma da lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
إن الله
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Kuma ba sabbaha lillah, ya yi tasbihi ga Allah, ya ce subhanallah. Wane ne wannan? Ma fi samawati, abin da ke sammai, kowa na tasbihi ga Allah. Tasbihin nan ya kasu kashi-kashi. Akwai na cewa subhanallah, mai faɗi ya faɗi. Da kwai mai cewa subhanallah bai san ma'ana ba, amma ya faɗi. Da kwai mai cewa subhanallahi ba da baki ba, a aiki.
Daga ciki akwai yin bayan gida, tilas ka yi, ko kai ne shugaban ƙasa sai ka yi kashi. Tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai ka yi bacci, tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai ka ci abinci, tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai ka sha abin sha, tasbihi ne ga Allah. Don haka tasbihin ya kasu kashi da yawa, shi yasa ya amfani da ma, duk abin da ya halitta yana tasbihi gare shi. Wa ma fil ardi, abin da ke ƙasa, abin da ke ƙasa irin mutane, tsuntsaye, dabbobi, ƙwari, aljannu, mala'iku, kowa na cewa subhanallah. Wa huwa al-aziz, shi Allah mabuwayi ne, alhakim kuma gwani, mai aje komi inda ya dace. Duk abin da ka gani, Allah ya san me yasa ya yi, ko kai ka sani ko baka sani ba, ko kana so ko baka so, akwai hikima wajen yin abu. Allahu akbar. Inna Allah, lalle Allah, za mu tsallake ne saboda buƙatar da muke da ita. Yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffa, yana son waɗanda suke yin yaƙi don ɗaukaka addininsa suna sahu. Ga ƙa'ida, in aka zo za a yi sallah, to ba a tada iƙama sai sahu ya yi daidai. Musulunci ne zo da wannan. Kar sahu ya yi tafiyar maciji, ya miƙe kyam shi sahun, bai lankwashe ko ina ba, bai yi baya ba, bai yi ciki ba. To shi mai tada iƙama ba zai tada iƙama ba sai liman ya duba ya ga sahu ya cika. To shi liman ɗin nan shi ne sifikan al'ummar shi. Don haka ba wanda zai yi magana kan liman ya yi, ba kuma wanda zai canza maganar liman. Wannan ita ce maganar ɗa'a ga shugaba. Wataƙila da baka san dalili ba. Don haka ga ƙa'ida, in aka daidaita sahu, to sai liman ya ce Allahu Akbar, ita ce kabbarar harama. Kuma hikimar tada iƙama kirari ne da ziga aka yi wa Allah da tsarkake Allah. Shi ne sojoji suke yi a yau. In aka zo za a tafi yaƙi, kwamanda ya yi kirari, ya yi wata irin ƙara, ya yi wata irin kuwa, ka ji kamar ba ɗan adam ba. Sojoji su bushe, ka ce ba rai jikinsu, ka ce ba jini jikinsu. To lokacin da ya wannan kalma, lallai ne kuma ku yi irinta. Kar wani ya ce Allahul Azim, ba shi da sallah, bai yi da'a ba. Don haka in shugabanku ya ce kaza, to ku yi. Annabawa baki ɗayansu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa Annabi Shu'aibu abin da bai baiwa kowa ba, shine khatibul anbiya'i. A al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, Allah ya baiwa Mu'azu ɗan Jabal, shine sifika wajen sanin fiqihu da sanin tafsirin Alqur'ani mai girma. Wajibi ne ku saurari muryar shugabanku. In shugabanku ya ce ku yi kaza, to ku yi. In kuka canza, ba za ku ci nasara ba. Don haka, ra'ayin shugabanmu shine ra'ayinmu. In sha Allahu, in shugaba ya ce ku yi gabar, gabar. Mun san ba zai ce mu yi arewa ba, ba zai ce mu yi gusum ba, ba zai ce mu yi yamma ba, ba zai ce mu tsaya wuri guda. Inda ya kira mu alkhairi ne, nan za mu da yardar Allah. Kun yadda? Muryar mu nawa? Wa muke jira mu ji murya? Ko kwana nawa ya rage, kai muke jira bawan Allah. Kai muke jira bawan Allah. Kai muke jira bawan Allah. Allah ya lakwanta Ba ce ta ƙaru fahimtar. Kun yadda? Ko irin siyasar da za mu yi, ko irin zaɓen da za mu yi? A'a, wallahi yanzu muryar mu ɗaya. An zo kabbara harama, liman ya ce Allahu akbar, mu ma muka ce. Ko cikinmu da kwai mai canzawa? Ko cikinmu da kwai mai ƙin yin kabbarar? Ko a'a, limaminmu na kallon alƙibla, wani na baiwa alƙibla baya? Ko limaminmu na cewa fari, wani na cewa baƙi? Ko limaminmu na cewa eh, wani na cewa a'a? Dan duniya muke? Dan ina muke? To wallahi ina gaya muku, in ba mu bi Allah da gaske ba, muka sa san rai, to ba za mu yi dariya ba a duniyance, ba za mu yi dariya ba a gobe lahira. Don haka Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ni Sa'idu Hassan Jingir, ina ƙara jaddada mubaya'a ta gare ka tsakanina da Allah mahaliccina. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ka ce mu zaɓa shi zan zaɓa. Kuma zaɓen nan ba zan yi shi a ɓoye ba. Ballantana a ce ko na je na zaɓi wane, da na ce wane zan zaɓa. Zan zaɓa a gaban mutane, in ɗaga musu su nuna wa duniya kowa ya gani. Wa zai biyo ni a wannan ra'ayin? Wa ya yadda? Wa yake so? Wa ya ji daɗi? Don haka muryar Izala nawa ce bana? A wannan siyasa muryar Izala nawa ce? Eh? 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 In Allah ya yarda. Don haka malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Wallahi ayyukan da malam yake tilas ka yi mamakinsa. Haba malam. Ai ko injin nan yana tsayawa. Amma da yake baiwa ce Allah ya malam. Dubi irin tafiye-tafiyen da wannan bawan Allah yake yi. Dubi ayyukan da yake yi. Muna magana da Dakto Dukko. Ya ce yana mamakin malam. Wannan wace irin baiwa Allah ya wa malam. Kamar ba jini jikinsa. Ɗazun nan yana magana yana zub da hawaye. Ni ma ina zub da hawaye. Dukanmu muna jin daɗi, kukan daɗi ba kukan baƙin ciki ba. To kash, ba lokaci, ba lokaci, amma da yardar Allah ka saurare ni a Kwanan Shagari, za ka ji me zan ce. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Malamin da zai biyo mishi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan farfadiya ta babban masallacin ƙasa ta Najeriya da ke nan cikin garin Abuja, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a wannan rana ta Asabar, 6 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Na'am. Gashi Allah ya tara mu a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, kuma tare da karantarwa da luratarwar malamin shi marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa'innan iyaye masu albarka duka muna masu addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir da mataimakansa na dukkan ɓangarori, muna roƙa ma malam addu'a, Allah ya ƙara mai tsaro da kariya. Iyaye da suka ba shi tarbiyya, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. ‘Ya'yansa muna roƙon Allah ya masu albarka. Ya ku ‘ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, bari in tunatar da mu wani abu da marigayi Sheikh Ismaila Idris yake yi a duk lokacin da aka tashi wa'azin ƙasa, yana jan hankalin direbobi akan su tafi a hankali.
Don Allah, don Allah, don girman Allah, muna roƙon direbobi da suke ɗauko fasinja zuwa wajen wa'azi, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri ku riƙa tafiya a hankali. Sheikh Ismail Idris yakan faɗi wani magana ta Larabci, yana cewa la tasara almautu asara uminka, bi ma'ana kakkai gaggawa, mutuwa ta fi ka gaggawa. Saboda haka don Allah muna roƙo, ban ga dalili na guje-gujen da wasu direbobi suke ba in an taso za a wa'azi. Ban ga dalilin guje-gujen da wasu direbobi suke yi ba in an tashi wa'azi. Saboda haka muke roƙo don Allah a yi ƙoƙari a tsare ainihin rayukan al'umma. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. A ɗan tsakanin nan ina yawaita karanta littattafan da suka shafi shugabanci, ba don komai ba, don yadda na fahimci mahimmancin shugabanci a gurin al'ummar musulmi. Annabin rahama Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya rasu ya koma zuwa ga Allah, amma sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam ba su yi jana'izar rufe Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ba sai da aka zaɓi shugaban da aka yi ma mubaya'a, sannan aka yi jana'iza ta rufe Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Wannan don a nuna mana mahimmancin shugabanci da nauyin shi da girman shi. Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, Allah yana tunkuɗa ɓarna da mulki abinda Alƙur'ani bai tunkuɗewa. Bi ma'ana, tana iya yiwa in shekara 30 ina wa'azi abu kaza babu kyau, idan babu mulki a hannuna sai ya zamanto wanda ya ga dama ya ɗau wa'azina, wanda bai ga dama ba ya ƙi ɗauka. Amma babu mamaki ni ko wani daga cikin malamai ya haifi ciyaman na lokal gamma.